Tofa turƙashi ƙarshen tuka-tiki tuk, ƙarshen BBC ya zo a jamhuriyar Nijar, kamar yadda muke ɗauke da labarai da rahotanni daga jamhuriyar Nijar ɗin. Masu sauraro, an dakatar da BBC daga watsa dukkan wani labarai da yake ya shafi jamhuriyar Nijar da ma gwamnatin CNSP bayan ba da wani rahoto da suka yi na kashe sojojin jamhuriyar Nijar, wanda suka ayyana an kashe kimanin wajen mutane 99, wasu ma na wallafa an kashe mutane kimanin 100 da wani abu sojoji kenan a jamhuriyar Nijar, bayan wani ba ta kashi wacce 'yar jaridan nan Cima'ila ta ba da wannan rahoto a ranar shekaran jiya kenan da daddare, a ranar shekaran jiya kenan, wanda a yanzu haka dai a jiya jiyan nan rahoto ya fita cewar an dakatar da wannan kafa ta yaɗa labarai ta BBC a jamhuriyar Nijar, wanda tuni dama 'yan gwagwarmaya da dama sun yi kira akan wannan al'amari na BBC da RFI ta Faransa da dukkan wasu ilahirin kafafen gidan yaɗa labarai wanda suke aiki ga turawan mulkin mallaka, suke da alaƙa da neman kuɗi, ba wai yi suke domin ƙasarsu ba. To an yi kira dama da a tamu a dakatar da su daga yaɗa dukkan wani labarai. To a yanzu haka dai an yi ta ta ƙare ƙurin ƙus, an yi wa mai dami ɗaya sata, ƙarshen BBC a jamhuriyar Nijar ya zo. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin a yanzu haka muna ɗauke da sautin muryoyin wasu daga cikin 'yan gwagwarmaya irin su Malam Hassan dangance da irin yadda suka bayyana farin cikin su tare da addu'o'i na musamman ga wannan gwamnati mai albarka da kuma jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, da kuma addu'o'i na azaba akan dukkan waɗanda suke wallafa ƴaƴan labaran da bai kamata ba kuma bai dace ba, ba daidai bane, ba gaskiya bane, ƙarya ce tsagwaranta. To ilahu jalla mai duka ka dafa mana, ka ba mu ikon wallafa abin da ya dace a lokacin da ya dace a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sai dai kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
'Yan uwa musulmi masu albarka, labari mai daɗi da ɗumi-ɗumin shi an zo gurin shine an dakatar da yada labarai na BBC Hausa a ƙasar Nijar. Kamar yadda kuke ganin wannan takarda da kafafe na yada labarai gaba ɗaya sun ɗau harami game da wannan magana. To alhamdulillah, muna fatar wannan labari ya kasance gaskiya ne, kuma wannan ya kasance an tabbatar da haka kamar yadda ake na ana ta yadawa. Dama mutanen Nijar mun daɗe muna jiran wata rana wadda irin waɗannan munafukan gidajen rediyo kakarnan farautar turawa za a dakatar su daga ƙasar Nijar, saboda ba su da wani amfani illa ta da hankulan al'umma da cin mutuncin mutanen ƙasar Nijar. Ku duba ku ga labarukan da BBC suke bayarwa na ƙarya. Kwanan baya kun ji Prime Minister Ali Lamine Zeine lokacin da suna abin nan suna sha'at suka zo na ina ganin aka yi bayanunukan nan. Akwai wata ƙarya da BBC ta yi, yace gashi sun yi ƙarya, ga yadda labari shi su ko sun ka ce kaza. Kaga ba za mu reda da wannan ba, yana ɓata muna rai. Ba dole sai sun zauna cikin ƙasar mu ba. Da haka a tahi tsaye a buga sandan mulki. Duk gidan rediyon da ya ce ba zai tsaya ya huɗu labari na gaskiya ba, zai yi ɓarnar ƙasar Nijar, zai cutar da ƙasar Nijar, ya tada hankulan 'yan Nijar, a dakatar shi. Mu ba bayan kowa muke ba. Da haka ba da yaƙi an ka ciwo Nijar ba, balle a zaka ai mana duk abin da ake so. Saboda haka wannan hukunci ya yi daidai, kuma ba BBC ba, duk wani gidan rediyon da ya ce zai ci gaba da yaɗa ƙarya, yana huɗa abin da labarin da ba haka nan ba, a tahi sai a ɗauki mataki akan shi kawai. A ɗauki mataki a kan shi. Nijar tamu ce, ku ne jagororinku, jagororinmu, muna goyon bayan ku 100%, kuma Allah yana tare da ku. Saboda mi? Saboda talaka na tare da ku. Allah yana tare da ku tun da talaka na tare da ku. Talakawa sun goyi bayan ku 100%, kuma wannan hukunci da aka yi yayi daidai. Kuna zalunta bayan Allah, ku kama yaɗa labaruka na ƙarya, an kashe mutum kaza, an kashe kaza, an kashe kaza, an kashe kaza. Kuna mu mutane sabotage a cikin mulki don kuna karnan farautar turawa da sunan musulunci, amma ba musulmi ba. Kuma waɗanda ke yaɗa labarin nan wai musulmi ne, suna sallah. Ba ku tuna haɗo ku da.
Rubuta ba ku tuna yawmul haqa, yawmul ranar gaskiya, yawmul tagabun, yawmul zalzala, yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi, yawma yanfa'u sadiqina bi sidqihim. Ba ku tuna wata rana matsayin ku musulmi kuma Hausawa, sai ku fake ga guzuma ku harbi karsana. To wallahi wannan zalunci da gidajen rediyo ka kuka yi mu ƙasar Nijar, mun bar ku da Allah, mun bar ku da Allah, mun bar ku da Allah. Allah ya isan muna akan ku, Allah ya isan mu al'ummar Nijar akan ku bisa ga zaluncin da kuke yadawa na ƙaryace-ƙaryace, ayi kaza, an kashe kaza, ayi kaza, kuma ƙarya na kuka mutanen banza fasikai. To Allah ya isan mu mutanen Nijar akan ku. Saboda haka hukumar Nijar, ku yi daidai. Wannan mataki ya zo lokacin da ake da buƙatar shi a ƙasar Nijar. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki jagororin ƙasar Nijar duk duniyar da suka kusa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Labari da daɗi wanda zo muna la dernière minute, wanda labari ne mai daɗi ga duk wani ɗan Nijar. Ku sani da cewa waɗannan gidajen radiyo na BBC, Deutsche Welle, Voix d'Amérique su ne ake yin saurari a cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda duk mutunan karkara za a ga yana saurari kuma suna ɓaddar da mutane. To alhamdulillahi, nesa ta zo kusa. A yanzu shugabannin masu albarka sun dakatar da duk wani aiki na BBC a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan BBC Hausa, Deutsche Welle da Voix d'Amérique suna ka cika, su ma muna son a yi suspend su. Wannan kira mun shayi ne. To alhamdulillahi, kakanmu ta yanke saka. Mun shi daɗi da wannan abu da gwamnatinmu na Nijar ya yi. Bayan haka, abin da nake so in kira ga shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani, akwai waɗansu mutane da suka shigo da sunan suna gwagwarmaya a ƙasa, a larke ba gwagwarmaya suke yi ba. 'Yan siyasa ne suka yi fabriken ɗinsu, suka yi karayyansu domin su ka cikas ga wannan ƙasa tamu mai albarka. Suna yi da harshen Faransanci, suna yi da harshen Hausa. Wanda suke cewa wai shekaran jiya an yi hari cikin ƙasar mu ta Nijar, jiya ga ran Mercredi an yi hari, an kashe sojoji da dama da sibil da dama, wanda labari na kamzan kurege na Tchima Illa Issoufou ta yada wannan. Mun sani su Gazali, su Tchima Illa Issoufou da sauransu, duka mutane waɗanda suke ba ƙasar Nijar suke so ba. Yan uwana yan Nijar, kada ku manta gobe bayan sallar Juma'a, tare da jagorantar Premier Minister, Chef du Gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine, namiji jajatacce, zai jagoranci alƙunutar za a yi da sabkan alƙur'anai a can Eskadiri domin ire-iren wannan traitor da suke kama ƙasar mu shirin. Wannan za a yi addu'a wa ƙasar mu ta Nijar, za a yi addu'a da kariya daga duk shirin masu shirin. Idan masu shirywa ne, Allah ya shiryar da su. Idan ba masu shirywa ne ba, Allah mun gama ka da su, Allah kai ne gahuru rahimun. Ƴan uwana ƴan Nijar, mu guji duk wata magana ta kamzon kurege idan ba ga Télé Sahel mun ka same shi ba, idan ba abu ne muka gani a rubuce ba. To waɗannan mutane, mutane ne waɗanda siyasa suke ma aiki, mutane ne wanda laifin occidentaux suka yi ma aiki, mutane ne wanda Turawa yamma suka yi ma aiki. Kuma mun gama ka Allah da su. Allah kai muna maganin su, Allah kai muna maganin ire-iren wannan mutane waɗanda suke ka cikas a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yan uwana Nijeriya, Allah ya haɗa kawunan mu. Yan Nijar, duk wanda ga wannan bidiyo ko fartaje ne ya zo nesa, ya shiga karkara, domin mutanen karkara su ake ɓaddawa. Mutanen karkara su suke sauraron BBC, su suke sauraron Deutsche Welle, su suke sauraron Voix d'Amérique, radiyon America. Waɗannan mutane su ne suke ɓadda mutane, suke ka tarnaki a cikin ƙasar mu ta Nijar. Mun gama ka Allah da su. Allah kai mana maganin duk wani mutum wanda zai ka cikas a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yan uwana Nijeriya, ina muna fata alheri, ina gaida ku. Allah subhanahu wataala, Allah ya daga tutar Nijar da 'yan Nijar. Amin ya hayyu.
To madalla. Masu sauraro, ƙorafi da kuma tsokace-tsokace kuka saurara dangance da al'amarin da ya shafi jamhuriyar Nijar da hannunta da BBC Hausa, wacce a yanzu haka hukumomin jamhuriyar Nijar suka dakatar da BBC Hausan da ka watsa dukkan wasu labarai da suka shafi jamhuriyar Nijar da ma kuma gwamnatin CNSP, domin sun shafi ƙarya da ƙarerai da suke yaɗawa a cikin kafafen nasu, musamman ma dangance da abin da ya shafi jamhuriyar Nijar da kuma mulkin gwamnatin CNSP. Ƙarya ce tsagwaranta mafi yawancin lokaci. Wannan ta sa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta dakatar da su daga yaɗa dukkan wasu labarai da suka shafe su bayan wallafa wani rahoto na kashe sojojin jamhuriyar Nijar wanda suka ce an yi kimanin wajen mutum 100. Bayan wannan rahoto kuma ba daidai yake ba, ba haka yake ba.
To al'amarin dai dama tuni dai al'umma suka yi ta kiraye-kiraye akan ire-iren waɗannan kafofi da ba gwamnatin ƙasa suke yi wa aiki ba, gwamnatocin ƙetare suke wa aiki. To a yanzu haka dai ƙarshen su ya zo, kuma muna fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa gwamnatin jamhuriyar Nijar, ya ci gaba da bamu ikon yin daidai a lokacin da ya dace, a lokacin da za mu tabbatar da abu sannan mu wallafa shi, sannan kuma mu aiki tukuru domin ƙasashenmu Afirka, mu aiki tukuru domin mu al'umma ne na musulunci, kuma musulunci bai ba mu ikon yaɗa duk abin da mu gamsu da shi ba, ba mu yadda da shi ba. To Allah kai riko da hannayenmu ko kuma kawo mana ƙarshen dukkan wasu al'amura da za su zamto mun aikata aikin da na sani. Ka taimaki wannan gwamnati ta mai albarka ta CNSP, ka taimaki gwamnatin AES, Nijar, Mali, Burkina, ka taimaki Najeriya da kuma kafatanin ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ka iya mana Allah, ba za mu iya ba. Allah ka ceto mu daga mugayen shugabanni da kuma azzaluman 'yan demokradiyya da kuma masu mara musu baya, wato turawan mulkin mallaka. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika nastagisu. Masu sauraro, da wannan zamu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.